Assalamu ala al-arwahi allati hallat bi sahatihi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husaini alayhi salam. Waj'alna wa iyyakum min at-talibin bi tha'rihi ma'a walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alayhi salam. Assalamu alaikum warahmatullah. Kaman kowace shekara da kowane lokaci irin wannan 10 ga watan Al-Muharram, duniya takan ɗauki ɗimi, kuma duniya takan shiga cikin wani yanayi na juyayi da damuwa da baƙin ciki sakamakon abin da ya faru a cikin wannan addini shekara ta 61 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan al'amari na waƙi'an Karbala da ya faru ba boyayyen al'amari ba ne, abu ne wanda yake sananne, domin yana rubuce a cikin littattafai sama da shekara 1000, kuma an yi magana tiryan-tiryan tun ranar da Imam Hussein alayhi salam ya baro Madina har zuwansa Karbala, abin da ya faru, waɗanda suka gani suka kiyaye, almajiransa, iyalan gidansa, da ma waɗanda suka yi musharaka ta wancan ɓangare ɗin sun ba da labarin abin da ya faru. Magana akan wannan waƙi'a sai dai a rage, ba dai a ƙara ba, sai dai a rage wani abu, domin an bi abun tiryan-tiryan, an bi shi tiryan-tiryan, an san yadda ya faru, an san waɗanda suka aukar da wannan abu. Asasin wannan al'amari ka iya cewa guda biyu ne. Abu na farko shine waɗanda suka aukar da wannan waƙi'a da wannan kisan kai, Banu Umayya, suna ganin cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo ya iske su suna mulki, ya ƙwace musu mulki illa iyaka. Saboda haka ko ta halin kaka to za su yi ƙoƙari sai sun dawo da mulkin su a hannunsu, domin abin da suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai mulki ne wanda ya ƙwace masu mulki na gida. Don lokacin Abu Sufyan shine shugaban Makka, su Abu Jahal, Utuba da Shaiba da Abu Lahab da sauran waɗannan duk masu dafa masa ne. Sannan kuma wannan shine abu na farko, wato cewa mulki suke gani. Shi ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama manzo ne aikakke daga Allah, daga sako daga Allah, da kuma addini na ƙarshe wanda Allah ta'ala ya aiko da shi, wanda kuma wannan addinin daga shi ba sauran wani addini. Shi mutum zai iya tsira, shi mutum zai iya samu rahama, shi kaɗai mutum zai iya samu Allah da shi ya samu kuɓuta. Kuma manzo Allah ya faɗi tashin ganin tabbata shi, kuma ya tabbata ba tare da suna so ba. Kuma wannan mulkin da suke takama da shi aka juyar da shi ya koma na addini, aka tsatsara komai ya koma na addini. To wannan abin ne ya ba su haushi, suka ga cewa ko badan ba daɗe, ko da ma su shiga addinin ne da baki, in ya so zuciyarsu na nan kulle da mummunan nufi, to za su yi. Kuma ko da kawo 'ya'yansu da jikokinsu ne za su gada su yi abun, ko da 'ya'yansu da jikokinsu ne za su gada su yi masu, su biya masu bukatansu, to ba su da matsala. Kuma abin da ya faru kenan. Abu Sufyan ya yi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Muawiya ya yi da Imamu Ali alaihi salam, Yazid ya yi da Imamu Hussein alaihi salam. Wannan shine abin da ya faru, shine hakikanin abin da ya faru. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shi Imam Hussein alaihi salam ɗaya ne daga cikin halifofin manzan Allah guda 12 da manzan Allah ya ayyana cewa su ne halifofinsa. Wannan kuma duk al'ummar musulmi sun san wannan. Sun san cewa Imam Husaini jikan annabi ne, shine jikan manzan Allah na biyu bayan Imam Hassan sai Imam Hussein. Sannan kuma ‘ya'yan Sayyida Fatima ne salamullahi alaiha, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka gaba da baya shi jinin manzan Allah ne. Sannan kuma ɗan ɗan Imam Ali ne, ƙanan manzan Allah, jarumi, gwarzo, sadaukin maza. Wannan wani abu ne wanda yake bai ɓuyar mu dukkan al'ummar musulmi ba. Sannan kuma ya zama na a matsayinsa na imami, jagora, halifan manzan Allah, lazim ne ya yi aikinsa wanda ya hau kansa. Shin aikinsa shine dawo da addinin nan yadda yake, kuma abin da yake nan. Shi yasa manzan Allah ya baza shaida a kansa, ya ce Husainu minni wa ana min Husain. Ni da Husaini abu guda ne, Husaini daga gare ni yake, ni kuma daga Husaini nake. Ma'anan wannan shine ni na zo da addini, Husaini zai rayar da addini, kuma abin da yake nan. Imam Husaini alayhi salam bai yi wani abu sai abin da ya hau kansa.
Cewa yadda kakansa ya yi gwagwarmaya da Abu Sufyan na ganin cewa sai an kawar da bata, an tabbatar da shari'a, to haka shi ma ya yi wannan gwagwarmaya, kamar kuma yadda mahaifinsa ya yi gwagwarmaya ya kawar da wato ainihin batan wannan zamanin da karkacewa da fanɗarewa da saba mubaya'a, ya yaƙi ƙasiɗina da mariƙina, masu fita daga addini da masu warware mubaya'a, sai da aka dawo da addini ya zama kamar yadda yake. Duk da yake na'am, sun samu abin da suke gani nasara ta gaggawa, domin suna da mulki, suna da wato ainihin ƙarfi, suna da, sai suka ga kamar sun samu nasara. Ba su samu nasara ba. In sun samu nasarar dawo da mulki a hannunsu da ƙarfin tuwo da rashin imani da kuma wato ainihin jan ido da kuma ƙarfin tuwo, to ba su iya rusa addinin ba, domin ko Imam Hussein yana nan alaihi salatu wasalam, kuma shi ya sadaukar da rayuwarsu domin dawo da addinin. Wannan shine abu na biyu, shine shi Imam Hussein shi kuma abin da ya hau kansa ne yayi na cewa shi halifan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Cikin halifofin da manzan Allah ke cewa halifofi baya nasu 12 ne, na farkon su Imam Ali, na ƙarshen su Imam Mahdi salamullahi alaihi. Sannan kuma bayan Imam Hussein ya yi wannan jajircewa, ya tsayu, ya fita da matansa da 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa da 'ya'yan danginsa da mataimakansa, baki ɗayansu a falalan Karbala aka yanka su, aka ciccire kawo kansu, aka tsitsire, kamar yadda Malam Usman yake faɗa cewa wannan abin da aka nuna na tamthiliya ɗin nan ko wasan kwaikwayo na cewa wannan ana misalta iyalan Imam Hussein ne, matansa da 'ya'yansa mata da kuma 'ya'yan 'yan uwansa, wannan da kuma sauran waɗanda suka ragu a cikin zuriyarsa, su ne ake ja da sarƙoƙi ana duka. Haka aka doke su tun daga Karbala, tun daga Kufa har zuwa Sham, Siriya kenan, tun daga Iraki har zuwa Siriya, haka ake jan su ana duka, ana zagi, wasu suna shan giya suna tangadi, wasu suna suka da mashi, wasu suna yanka ihu, suna sun yi nasara akan Muhammadu Rasulullahi. Haka suke kirari, suna kirari, har ma suna ce ma wanda zai yanka Imam Hussein, ya ce mashi mene maka da zaka yanka ne? Ya ce saboda kiyayya da babanka, saboda Imam Ali shi ya girbe masu manya-manyan su, shi ya kashe masu manyan jarumansu na Qurayshawa, na arna, ya karkashe su. Saboda haka yanzu wannan ɗaukar fansa ne. Shi ma Yazidin abin da ya faɗa kenan bayan an kawo kan Imam Hussein an aje gabansa, cewa yayi wannan fa'atadalna idla badarin fa'atadal, wato an yi balansin abin da ya faru a Badar da kuma abin da ya faru a yanzu. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe musu kakanni da sadaukai, yanzu kuma sun kashe jikokin Annabi, saboda haka sun ɗauki fansa, sun yi balansi kenan, babin bashi, babin bashi. Yake cewa lastu min khindifi illam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. Shi ba jikan Utuba ba ne ko ba jikan Hindu ba ne idan bai rama abin da Ahmadu ya yi masu ba sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sai zamana abin da ya faru ya faru. Wannan abin da nake faɗa ɗin nan, wato shi ya wanzar da addinin nan da muke yi, hatta wannan addinin da muke ta yi gashi nan ga yanda yake. To sakamakon wannan ne, domin suna mulki ne da sunan addini, suna ganin cewa da sunan addini suke mulki, kuma a lokacin nan addinin ya riga ya su kurkuce, an ma rabu da addini din, tunda yake mutane sun manci ba abin da suke tunawa sai alƙibla, sannan kuma sallan ma an tozarta ta, sannan har ta kai ma kamun wannan waƙi'a ɗin ta Karbala, Imamu Ali ya jagoranci wasu ba'alin sahabbai sallah, suka ce ka tuna mana sallah Annabi Muhammadu, haka yake sallah da mu, wato har an manta sallah Annabi ma baki ɗaya. To daga wannan kuma lokacin da Imamu ya musu wannan sallah zuwa waƙi'an Karbala shekaru ne masu ɗan dama. Wannan tsakanin wannan shekarun kuma Allah kaɗai san abin da aka cancanza, Allah kaɗai san abin da aka bibbirkita. To kaga da an kawo yanzu haka ake tafiya, to da yanzu ba sunan addini ma ba ma sauransa baki ɗaya ya ɓace. Amma albarkacin wannan yunkuri da Imam Hussein ne suka ga cewa mutane za su juya musu ba, suka ce to a zauna yadda ake, a tafi da addinin haka. Shine suka ta kakkawo, suka samar da masu kirkiran hadisai, aƙalla ba a kasara ba sun sa an kirkiri hadisai. Wannan zaunannen abu ne yana nan cikin littafi rubuce, wanda yake so ya zo a nuna masa wajen cewa ga wanda ke sawa ana kirkira hadisan. Har ma aka ce wato ainihin Ibn Abul Auja da za su kashe shi saboda ana cewa zindiki ne. Me ya faru? Ya ce na kirkiro muku hadisai 4,000 na zuba cikin, na ce Annabi ya ce, yana nan cikin addini, ko kuna yi ko kun kashe ni ko an kashe biri yayi barna, kamar yadda Hausawa sukan ce.
Kuma sannan a hankali malaman rariyar hadisi sun tace, sun bayanin cewa akwai sama da hadisi 12,000 wanda annabi bai faɗa ba, bai san an yi ba, ba shi ya faɗa ba, amma an ce annabi ya ce, yana na cikin littafi kuma ana ibada da su. Kai, ba wannan ba ma, hatta sahabbai an ƙirƙiri sahabbai 150 sahabi mukhtalat, sahabi 150 wanda Allah bai yi su ba, su taba zama cikin cikin mahaifiyar uwarsu ba, ba su taba zama cikin tsatsan babansu ba. Haka kawai da rana tsaka aka kirkire su, aka ce sun ce annabi ya ce, yana nan kuma cikin addini ana ta ibada da ruwayarsu. Babu rariya ta ci addinin nan mutum ya san me yake yi sai idan ya koma makarantar Imam Hussein alayhi salam. Makarantar Imam Hussein ce babu wani komun kiyayyarsa da annabi da zai samo hadisi ƙwaya guda da yake muzanta manzan Allah ko yake muzanta addini. Babu. In akwai, muna saurare. Tun bara ko bara waccan na yi wannan kula ɗin cewa a samu mun hadisi ɗaya da aka samu daga ɓangaren Shi'a wanda Turawa ke amfani da shi suna katun, suna zana annabi, ko suna cin mutuncin iyalan annabi, ko suna cin mutuncin addinin annabi. A samu hadisi ƙwara guda, ko da kau na ƙarya ne. A makarantar gidan annabi babu, a makarantar Ahlul Baiti babu, babu. Amma a ɗaya makarantar da waɗannan mutanen suka gina, suka bata goyon baya, suka kamba mata, suka kamba ma'abotanta, suka ɗaga su a matsayin malamai, to hadisi nawa ne aka rubuta, aka ɗauki, aka rubuta, aka zana annabi, ko aka ci mutuncin manzon Allah, ko aka ci mutuncin iyalansa, ko aka ci mutuncin shi kansa addinin? Hadisi nawa? Sau nawa ana zanga-zangogi da mazaharori a ƙasashen duniya akan an ci mutuncin annabi? Daga ina aka samu? Daga cikin littattafan da al'ummar musulmi suke gani su ne madogararsu, su ne madogararsu na addini, irin waɗannan hadisan da aka kirkira aka zuba. Saboda haka kira ga al'ummar musulmi shine su natsu, su fahimta cewa wannan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da shi, gaskiyar magana shi kadai ne addinin ƙarshe da ba za ka mutu ka dawo ka ce kana yin addini, kana neman wani addini ba. Shine lasisin ƙarshe na shiga aljanna da tsira wurin Allah ta'ala. Idan mutum ya kwantar da hankalinsa, ya yi bincike ba da son zuciya ba, da neman mafita, to ko Allah zai ba shi mafita. Amma in yana daga nesa yana kallon cewa a'a, wa'annan 'yan kaza ne, to ba fa da zai gane gaskiya. Kuma ƙarshen ta sai ya je lahira sai ya ga cewa a'a, ashe ko da a ce yayi kaza, kuma nadama shi kenan ta ƙare. Ko ba lura ba? Na'am, sau da yawa su mutane abinda suke gani shine 'yan Shi'a suke gani, haka suke kallon mu. Sun ɗauka Imamu Husaini na 'yan Shi'a ne su kaɗai. Anya jikan annabi ya zama na wasu mutane, kai banda kai? Jikokin annabi ya zama su zama na wasu mutane, ku banda ku? To mun gode da kuka bar mana. Mu ne Shi'an Imamu Husaini, mu ne Shi'an Ahlul Baiti, mu ne magoya bayan gidan annabi. Abin da yake damun sai yana damun mu, kuma mun sadaukar insha Allah kamar yadda suka sadaukar. Ba dubara bace kana musulmi, kana shaida la ilaha illa Muhammadu rasulullah, amma kana kyama gidan annabi. Ba dubara bace. Lalle in ma dubara ce, to gurguwar dubara ce, ba dubara bace. Ban ce shaidar da kake cewa la ilaha illa Muhammadu, kana sallah, kana azumi, kana, ban ce aljanna ta haramta gare ko ba za ka shiga aljanna ba. Abinda muke cewa kenan ba. Ba muna cewa kai dan wuta bane ko kai ba za ka shiga aljanna ba. Abinda muke cewa kenan ba. Amma goyon bayan gidan annabi yana sama mutum wata
Abinda suka faɗa, ni na aiko, ni na ce a faɗa. Sannan kuma ga makomansu, ga makoman kakansu ne ma zai raba aljanna, babansu zai raba aljanna da umarnin babansu. Sannan a ce kana baya-baya da wannan, babu shakka wannan ba dubara ba ce. In dubara ce kuma gurguwa ce, kuma ba za ta fitar da mutum ba. Kuma sun kasa har yau su fito fili su ce shi Husainin ɗan Shi'a ne, alhali shi ne Shi'a ma baki ɗaya. Shi Husainin sun kasa cewa ɗan Shi'a, sai dai magoya bayan Husainin suke ce ma 'yan Shi'a. Saboda haka sai su soki Husaini, ba su san suna sukan Husaini bane, saboda suna sukan Shi'ansa. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ba wani mai shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da zai muzanta gidan annabi ko ya ce baya tare da gidan annabi. Amma in yana kyamar masoyanmu masu shi'anmu, to yana kiyayya da mu kenan. To sai a wayi gari mutum yana jin kaikan wasu mutane saboda sun ɗamfaru da gidan annabi, shi kuma yana jin kaikayin su. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Muna ba da shawara ga al'ummar musulmi su sake nazari. Ko ba komi dai, duniyan nan dai ba zama za ta yi ba, ƙarewa za ta yi. Kuma za a tashi gaban Allah ta'ala a ba kowa daidai aikinsa.
Wanda za a sa shi ya zama yana BIP a kai shi BIP, wanda za a kai layout a kai shi layout, wanda za a kai GRA a kai shi GRA, wanda za a kai shi abin nan locus quarters a kai shi locus quarters na aljanna fa, ba na duniya ba. Wanda za a kai shi can bayan, wanda za a kai shi bayan ganuwa kuma aje shi bayan ganuwa, sai dai a ji labari a ce an yi walima gidan Annabi, an yi shagali da suwana da suwani, shi kuma yana jin labari yana can, duk da dai aljanna yake, amma dai kutal kullum sai ya ji an yi walima. Waladina mazid, in ji Allah ta'ala, ƙarin nan waladina mazid. Kullum sai ya ji an ce ai gidan Husaini da jama'ansa an yi walima, gidan Hassan an yi walima, gidan Ali an yi walima, gidan wani an yi walima, gidan wani an yi walima. Su kuma shi kuma yana nan zaune yana jira, shi ma da irin nasa gara basan da bambancin sa shine kaman wanda ke bayan gari da wanda ke GRA, gidajen bayan ganuwa da gidajen GRA da gidajen VIP, GRA ma gidajen VIP, shine fa bambancin ke tsakanin wanda ya bi gidan Annabi da wanda ya bi gidan Annabi. Shine fa bambancin fa, bambancin fa kenan. Anya mutum zai so a bar shi baya kuwa? To wannan shawara ce ga al'ummar musulmi. Sannan mu ɗauki darasi dangane da turjiya na Imam Hussein alaihi salam. Turjiyan nan ta Imam Hussein darasi ne, kuma darasin nan ya karɓu kuma ya biya buƙata. Na'am, Imam Hussein ya sadaukar da rayuwarsa, ya sadaukar da iyalinsa, ya sadaukar da almajiransa, ya sadaukar da duk abin da ya mallaka, amma addini ya wanzu, ɗaya kenan. Sannan kuma har duniya ta ƙare, Imam Hussein ya zama shine ramzi na kwaikwayon turjiya da dake mazalunci. Nelson Mandela ya shekara 20 da kusan bakwai a gidan yari. To lokacin da yake da shekara 20 gidan yari, ya ce sun kawo masa takarda da rubutu cewa ka sa hannu mu sake ka, ka sa hannu akan wannan sharuɗa za mu sake ka. Ya shiru, ya aje takardan, ya nan ya ɗauko takardan zai sa hannu ya basu don a sake shi. Ya ce sai ya tuna da gwagwarmayar Imam Hussein, sai ce ba ya fasa sa hannu. Wannan shine ya 'yantar da Afirka ta Kudu daga hannun zalunci, don shi zalunci ba ya da kala, zalunci ba ya da iri, ba zalunci kuma ba kan wane kawai ake yi ba, ana yi kan musulmi, ana yi kan wanda ba musulmi ba, ana yi kan bamaguji, ana yi kan dabba, ana yi kan komi, ana zalunci a kansa. Zalunci wani abu ne ƙwaya guda, kuma maganinsa ƙwaya guda. Zalunci iri ɗaya ne, maganinsa iri ɗaya ne. Menene maganin zalunci? Na ƙiya. Wani shine maganin zalunci. In ana zalunta Kirista ya ce na ƙiya, kamar Nelson Mandela, bai samu yancin ba. Mahatma Gandhi, shugaban da ya yantar da India, ya ce da yana da sahabbai irin na Imamu Hussein adadinsu, zai yantar da India cikin awa 24. Saboda haka ya ce Imamu Hussein abun koyi ne, yayi kuma dogon jawabi a kansa. Imamu Hussein abun koyi ne, kuma yana daga cikin abin da ya ƙarfafa shi wurin tsayawa kyam, yayi muƙawama da Turawan Ingila, ya yanta ƙasarsa. To al'amura sun sauya yanzu. Kuma dubi kuma inda Imamu Ayatullahi kuma rahmatullahi alaihi, ku dubi yanda ya bi koyarwan Imamu Hussein na turjiya da tsayawa kyam, bai yantar da al'ummar Iran ba, yanzu har sun zama sun shiga cikin sufafawa. Yanzu wannan wanda suka rabu da su, suke tafiya tare da su a irin wannan mahanga ta turjiya akan zalunci, baka ga sun yi ɗaukaka ba? Baka ga mutanen Lebanon sun fi ƙarfin Isra'ila ba? Baka ga mutanen Yaman sun fi ƙarfin Saudiya da Isra'ila da Ingila da Bahrain da Qatar ba? Baka ga sun fi ƙarfin su ba? Baka ga Syria ta fi ƙarfin ƙasashe 130 da wani abu ba? Baka ga Iraki ta fi ƙarfin ƙasashe sama da 100 a cikinta ba? Duk baka ga wannan ba? Albarkacin karantarwa da koyarwa da nahaj irin na Imam Hussein alaihi salam. Baka ga sai Zakzaky hafizahullahu ya fi ƙarfin azzaluman mahukuntan ƙasar nan ba? Albarkacin kira da kuma wato nahaj, hanya irin ta Imam Hussein alaihi salam. Ba ku ga Malam Ibrahim Zakzaky ya gagari gwamnati ba? Ba ku ga ya fi ƙarfin bindiga ba? Ba ku ga ya fi ƙarfin mahukunta ba? Mene mutane suke saurare? In zalunci ya dame ku, ga madugu ku biyo baya. Idan kuma zaluncin bai ishe ku ba, to za ku zo fa a makare. Eh, za ku zo a makare, za ku zo tafiya ta yi nisa. An ƙi an so, wannan fikira da wannan tunani da wannan da'awa ita ce mafita al'ummar musulmi. Ba al'ummar musulmi ba, har da kiristoci, har dukkan al'ummar ƙasar nan. Wannan kiran da malam ke shine mafitarsa, domin kiran Imamu Husaini kira ne na adalci. Har Kirista ya taimake shi, kuma an kashe shi gaban Imamu Husaini domin taimakon Imamu Husaini alaihi salam, har Kirista. Kuma yanzu yau ranar 40 in ka je Iraki, ko kuma yau ɗin nan ma, ka duba satellite ka gani irin yadda ake Ashura a ƙasashe.
Ka dubi na Iraki gani, za ka ga Yahudawa da Kiristoci da sauran ɗawa'if da Sabi'awa da sauran dai ɗa'ifofi daban-daban da Ahlus Sunna da Shi'an kansu da sauran ɓangarorin al'ummar musulmi daban-daban da waɗanda ba musulmi ba, kai da wanda ma ba su da addini, saboda suna son adalci. Ba wanda bai son adalci. Adalci fitira ce a cikin ɗan adam, Allah ya gina ta. Saboda haka ba wanda ke son zalunci, ba kuma wanda baya son adalci. Hanyar Imam Hussein ita ce kawai hanya ta adalci. Mutane suna ganin cewa to in an bi wannan hanya, hanya ce mai wahala. Gaskiya ne, ba abin da ba a wahala ciki. Har cikin jam'iyyar siyasa ana shahada. Shahidan siyasa nawa ne? Amma shahadar bunsuru, ka san bunsuru za a yi ta jan shi saboda dauriya ko kuka waye, daga mahauta sai wuta, shikenan. Shahada irin ta bunsuru. A siyasa ma ana shahada, ko ba a yi? Mutum nawa aka suka mutu tafarkin siyasa, amma ba a ganin sun yi hasarar rayuwarsu. Sai wanda ya rasa ransa a kan taimaka ma Imamu Hussein da gidan Annabi shine ake ganin ya yi hasarar rayuwa. Yanzu wannan dan uwan da aka shahadanta a Zaria yau, wannan shaƙiyin dan iska, El Rufai, tantiri mara rabo. Yanzu wasu suna ganin wannan yaron yayi hasara, amma iyayensa hasara, amma ba sa ganin in ya rasa rayuwarsa a PDP ko APP ko wata jam'iyya, ba sa ganin yayi hasara rayuwa. Haka abinda mutane suke gani kenan. Kira ga ita gwamnati, yana da kyau ita gwamnati ta sani cewa mutane fa bayin Allah ne, kuma Allah ne ya halicce su, kuma shi ya dora su a doron ƙasar nan, kuma dole su rayu. Ana ha maza ha mata, kuma ba ku kaɗai Allah ke so ba, yana son bayinsa, shi yasa ma ya halicce su, ya rayar da su, kuma dole su rayu, kuma dole su wanzu. Kuma akwai ranar ƙin dillanci. Idan dai ba ku kyautata ma al'umma ba, kuma kuka ci gaba da zaluntar su, ko yanzu da ma kaman fito sai naga an ce wai abin sad news, wato labarin bakin ciki, wato mutane za su biya ƙarin kuɗin buga waya saboda za a ƙara ma kamfanonin sadarwa haraji, su kuma za su ƙara ma masu kira da masu aika saƙonni. Yanzu nake ganin wannan. To ya kamata mutane su yi la'akari. Mutumin da ya ce zai baka roman dimokuraɗiyya, zai maka kaza, zai maka kaza, kuma ya tatile ka, ya ƙwace maka yan kuɗin, bai maka komai ba. Ya tatile ka, bai maka komai ba. Wanda ya ce zai baka jarin miliyan kaza, ko zai gina maka kaza, ko zaka sha daɗi kaza, ko zaka sha roman dimokuraɗiyya, amma yana ƙoƙari yana zare maka aljihu, yana zare maka aljihu, yana talauta ka, yana talauta kuma bai maka komai ba. Ya kamata mai hankali sai ya tunani. Yanzu alal misali, mu ba ma jefa ƙuri'a, ba mun ce wato ainihin har abada ba, policy ne na harka cewa sai ranar da mutane suka zama cewa suke sawa suke hana, sai mu zo mu ba da tamu gudunmuwa. Amma a haka yanzu da ya zama ɗauki ɗora, kuma in ka ɗoran a zalunce ka, to gaskiya mun ɗage hannunmu, mun ɗage hannayenmu. To amma kuma da wanda suka jefa ƙuri'an sun fi mu kyakkyawar rayuwa, sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu walo fantamawa. Ba mu ce kar wani ya zaɓe ba, wanda duk ke ganin mafita a wurin zaɓe take yana iya zuwa ya zaɓen sa, ko da ko cikin mu yake, in yana ganin mafitan kenan ya je ya zaɓen sa, ba mu da matsala da shi. Amma abin da ke gaskiyan magana shine, yau shekara 23 ana zaɓe daga dawowar siyasar nan. Me ka samu? Me ka ga ya canza? To me ka rasa da yawa? Me ka rasa sakamakon jefa ƙuri'a? Me ka samu sakamakon jefa ƙuri'a? Babu, babu. Yanzu ma ta kai ma ba maganan gine-gine da hanyoyi da ruwan sha da lantarki, a bar mu mai numfashi, mai noma, mu ci abinci. Shi abin da muke buƙata kenan yanzu. A bar mu mai noma, a bar mu mai kasuwa, a bar mu mai zarga, a bar mu ma mai kwanta mai bacci da idanunmu guda biyu a rufe. Yanzu shine abin da ke gaban mu, shi muke so. Kuma tun da aka shekara 23 kuna zaɓe ba ku samu kun yi bacci da idanunku ba, an hana ku noma, an hana ku kaza, an hana ku kaza. To babu shakka ya kamata ku yi muraja'an al'amarinku. Zaɓen farko dai muna iya ce masa kuskure, na biyu muna ce masa ganganci, na yanzu na uku wanda za a yi fa wauta. Domin wawa ne kawai zai sa hannunsa cikin rami a cije shi kuma ya sake maidawa. Sannan kuma duk wanda ya samu dama da ƙuri'anka ya zalunci wani, kana da kamasho. Eh mana, kana da kamasho. Da baka bashi daman ba yayi, kai ka bashi dama. Da kai ke da daman, kai zai ba dama ka je ka yi a madadinsa. Sai ka bashi daman sai yayi. Suwa suka yi? Ko kuka yi. To shawara, wanda matsanancin halin rashin tsaro da muka tsinci kanmu a ciki, wanda kullum ana ta kawo hare-hare, kuma yaƙinan cewa gwamnati da hannun gwamnati da saninta, in ba hannunta ta hana, mun kalubalance ta, in ba ta nan, in ba hannunta ta hana, a bari, a bari, kuma su daina ɗaukan matakai ga duk wanda ya yi magana. Akwai wasu gidajen rediyo Guda ko uku ne da suka je da talabijin, suka je Zamfara, suka hira da mutanen da ake zalunta na ƙauyuka. Bayan sun yi hira da su, suka yi hira da su 'yan ta'addan, suka yada ma duniya ta gani dan mutane su san me ake ciki. Yanzu duk an ɗora masu tara miliyan 5 5 sai sun biya, wai sun karya dokar gwamnati. Dan me za su sanar talakawa me ake ciki? A ƙyale a mutu kawai. Wannan bayin Allah da aka halba jiya a nan Shola Quarters, aka kai su asibiti, muka ce tun ƙarfe 1 na dare har ƙarfe, ashe wai sai ma ƙarfe 3 na maraice aka shiga da su tiyata din. Wai wani likitan daga cikin likitocin yana cewa a bar shi ya mutu mana, sai mene? Likita ko kai ma dan kidnapping din ne? Kila sun samar da nasu yan kidnapping din cikin likitoci, ta inda an kawo mai jin jiki su kawar da kai. Yace ba zai saba, ya ce ya mutu kawai. To da ya ga mutane ba su sun nuna rashin yarda, suka yi ca, yan sanda suka shiga tsakani. Sai likita bai kamata ka faɗi irin wannan magana ba, kana ceton rayuwa. Ya hau bene suna neman su sauko da shi. Suka ce ba wani abu za su yi mashi ba, amma dai ba sa son wannan likitan ya taɓa mutumin nan domin kashe shi zai. Ga hanjinsa waje. To aka nemo wani likitan, shi ya zo ya masa aiki wajen ƙarfe 3 na rana. Kuma ko kansila kawai ya je unguwar, ko keke ba ya da shi, kafa. Amma ɗaya daga cikin limaman yana cewa, limamin unguwar yana cewa kansila suna wahalar da kai, kana ta zirga zirga, ko keke baka da shi. Ba wani jami'in gwamnatin da ya je jajanta ko yayi magana ko abin ya dame shi. Ba bai damu kowa ba, bai ma zama labarun duniya ba, bai zama labarun duniya ba. Irin wannan abubuwan masu ciwo, kayi zaɓe baka da me amfanin gwamnati? Suka ce tsaron rai da lafiya da jini da dukiya shine amfanin gwamnati na farko. Sannan ai magana ilimi, abin nan lafiya, ai maganan hanyoyi, ai maganan ilimi, ai maganan sauran abubuwa. Sai an tsare ma mutane wannan. Shekara 23 kana zaɓe ba wannan. Ya kamata in kai mai hankali ne ka koma. To ni dai shawara ta shi ne, ko da ke wani limami ya taɓa ba da irin wannan makamancin shawara din. Ka ƙara jin labarinsa, an yi wa jarod da shi. To ni bari in maimaita. Kowa duk mai katin zaɓe ya adana abinsa, amma da sharaɗin ba zai zaɓe ba sai an daina kashe-kashe. Saboda mu ba mahaukata ba ne, muna da hankali. Kowa ya adana katin zaɓensa in yana ganin zaɓe ne mafita, amma kar ya zaɓe sai an daina kashe-kashe, an zanna lafiya, masu noma sun koma, 'yan gudun hijira sun koma gidajensu, komai ya yi normal. A kawo akwati sai mutane su jefa ƙuri'a su zaɓi, saboda wadda za ka zaɓa ma nan gaba ka san wace ce ba, tunda wannan ɗin ai ta gaji wata ne mai kashe-kashen, ko ba gwamnatin Jonathan wannan ta gada ba? Gwamnatin Jonathan ba ta kashe-kashe ba, da wannan ta zo sai ya fi mi, ya fi muni. To in wata ta zo baka san me fa zai zo da shi ba kuma, wala Allah ma a ce gara wannan da ita. To ya kamata ka kawo gwamnatin da ta gara wannan da ita ta kashe mutane? Kai ya kamata ka sa hannu ka kawo ta, ka ce ma Allah me? Iyalan wanda aka kashe ka ce masu me? In kun tsaya gaban Allah ka ce me? Yanzu ya kamata ka sa hannu ka kawo gwamnatin da za ta kisan kai? Yanzu wanda suka sa hannu aka yi abin da aka yi a Zaria, aka cutar da mala, aka kashe masa almajirai sama da 1000, aka wasu suka yi murna, wasu suka yi walima, wasu suka yi kaza, suka yi kaza. Me za su ce ma Allah gobe kiyama? Me za su gaya ma Allah? Kuma mutane da suka kai su kan wannan kujera duk da ba su dama suka yi abin da suka yi. To ala ayi halin, insha Allah ta'ala muna nan akan tafarkin Imam Hussein alayhi salam. Muna bayan El-Zakzaky hafizahullah. Kuma insha Allah ta'ala wannan al'amarin da mutane ke ganin shi a matsayin Shi'a, haka suke kallo, 'yan Shi'a suke kallo. To wannan abun ya zo ne ya zauna, ba ya zo ba ne ya tafi. Da zai tafi ne da 2015 ya tafi, da yanzu ya tafi. Ba tafiya za a yi ba, ya zo ya zauna ne. Saboda haka in ma ba ka yi to ka iya zama da shi. In ba ka yi to ka yi, ka san abin da za ka faɗa, ka san abin da za ka aikata, ka kalli mutanen da irin idanun da suka kamata ka kalle su in ba ka yi. In kuma kana yi to bismillah, hanya ta buɗe, ga madugu uban tafiya, ka shigo sahu kawai. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su shiga taitayinsu. Wannan abin da aka fara ba fa bari za a yi ba, ba fa bari za a yi ba. Da ana bari da sun ƙyale Somaliya shekara 30, ba su ƙyale Somaliya ba, har sai da ta kai mutum yana kwance angulu na jira ya mutu ta ci, saboda yana motsi ba ta iya zuwa kusa da shi, jira take ya mutu ta ci. Da suna bari da yanzu sun fita daga Siriya sun bar ta baki ɗaya, amma da suka ga an fatattaki ƙasa 130 da wani abu, sai suka zo da kansu da motocinsu da tutocin suna yawo a gari, suka kuma wanda zai tunkare su. Da aka kore su, Hashd Sha'abi suka kore su a Iraki, me ya faru? Sai suka zo da kansu. Ko ba lura ba? Kuma wannan aƙida ce ta Yahudawa, rubuce a cikin Talmud.
Wanda shine kamar tafsiri wajen mu, in muna tafsirin Qur'ani, su kuma suna da abin suke cewa Talmud da mai fassara Attaura. Su ne suka ce Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa ya halasta masa kowane gari ya shiga ya kashe mutane, maza da mata da yara, ya kashe dabbobi, ya kashe kaji, ya ma kashe kwai. Wai in ji Allah, wai in ji Allah. To mutum wani Allah ne wannan mara rahama, mara tausayi ba? To kuma nafsu shi abinda muke gani kenan, abinda ke faruwa kenan, a shiga ƙauye a kashe maza da mata da yara da kaji da kwai da komai a kashe. Wannan ba tahdidin Yahudawa bane? To lada suke nema wurin Allah, matsayin ibada suke yake a wajen su. Wannan abin da suke kamar ibada ne suke, suna ganin lada za su samu wurin Allah. Kaga kenan ashe idan ana so a tunkari wannan mutanen, dole sai an samar da aqida sahihiya ta addini. Tunda da addini suke yaka, sai an samar da sahihiyar aqida ta addini da za tunkare su. Shine Allah ta'ala ke cewa wa yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. A lokacin ne in suka tunkare ku, to za su zuba a guje, thumma la yunsarun. Mun gani a Lebanon, mun gani a Palestine, yanzu da Palestinawa suka dawo ƙarƙashin kulawan Iran da kuma wato ainihin irshadinta, ga Yahudawan na zuba a guje. Ko cikin ɗan kwana uku nan yanzu suna ta kai masa farmaki, amma su ba su share daɗi ba. Inda suke tsammanin ba yadda za a yi missile ɗin 'yan Palestine ya kai, yanzu ya kai, ya je Tel Aviv, ya je filin jirgin saman Ben Gurion, ya je ko'ina, makaman sun je ko'ina. Ba yanzu babu wani wurin da za a ce banda nan. Na'am, an masa barna don an fi su ƙarfi, ana harasa ta jiragen sama, amma su ma abin da suke aikawa yana tasiri, domin Yahuda duka ba su wuce miliyan 25 ba a duk duniya baki ɗaya, wanda suke nan wurin kuma ba su wuce miliyan 4 ba. Saboda haka duk an aka kuma ba haihuwa suke da yawa ba, saboda haka rage mutum ɗaya wurin su matsala ne. To muna fata Allah ta'ala ya ƙara rage yawan Yahudawa da yaran Yahudawa masu mulkin Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi, yaran Yahudawa masu karɓar umarni daga Yahudawa, masu karɓan kuɗi su kashe 'yan ƙasarsu, masu karɓan kuɗi daga Bin Salman su kashe mutanensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro. Akwai ɗan uwa da ke gaya min cewa dangane da waɗanda aka kakama ɗin nan, akwai buƙata ya zama na musamman Alhaji Dan Juma, Allah ta'ala gaggauta kubutar da shi da duk wanda sai aka kama tare da shi, wanda kuma muka rasa Allah ya ji kansu, cewa a karanta tabbar yada kaman kafa 9 yake ce mun, tabbar yada kafa 9 da kuma ziyarta Ashura, da wannan niyya ta Allah ya kubutar da su, Allah ya ba su mafita, da duk ma wanda aka kama aka tsare, Allah ta'ala ya ba su mafita, Allah ya kawo su cikin iyalansu cikin aminci. Allah ta'ala ya murƙushe waɗannan azzalumai wanda duke da hannu na cikin gwamnati ko wajen gwamnati, Allah ka halakar da shi, ka turmuje shi. Ana ban labarin nan ko nan mil 9 hanyar Jibiya kenan ko yawa, yau kwana kaman ko biyu ko uku haka, sun je sun wani wuri sun tattara mutane, sun kama mutum ko bakwai ne haka, sun tattarkace mutane dai. To wai sai suka ce, nan take suka harbe mutum guda, suka ce shi wannan shi ke mana addu'a Allah ya halakar da mu, saboda haka kai halaka ta same ka, je ka kawai, ko kuma ku zo ku kawo kuɗi ku kamshi. Wannan shekaran jiya aka yi wannan. Wato kaga suna jin zafin addu'a. To mu matsa da addu'a, ya zama dukkan mu ne muke masa addu'a, mu ga kuma ya za su yi, ya zama kowa ma yana yin addu'a din. Allah ya halaka su, Allah ya murkushe su, Allah ya kawo ƙarshen su. Masu taimaka masu, na ga wasu akwatuna da aka kawo masu cikin kilif, yana yawo, ya kai kusan akwati 20, ba abin da ke ciki sai nakiyoyi da bama-bamai da manyan wato ainihin alburusai, sababbin akwatuna. Na fara kallo na kasa kallo saboda takaici wallahi. Yana nan cikin, yana yawo a cikin social media, yana nan yana yawo, suna kwankwancewa, ga sunan da rigunan su da naduduwan su da komai, suna kasaftawa. Na kirga kamar akwati wajen 16, na san kuma sun fi haka, manya-manya akwati da bama-bamai a ciki. To kaga wannan abu ne aka shirya a bari? Wannan abun ne bisa jaki aka kawo shi? Sata hanya aka kawo? In za ka yi ka ɗauko buhun shinkafa, sai ka yi kwane-kwane, ka shiga, ka shiga, in ba haka ba za ka rasa ranka su ɗau buhun shinkafa. Amma ga akwatuna an kawo, ana ɗauka ana nunawa. It means akwai masu kawo masu, akwai masu kawo masu. Kuma ba da za a yi a keta sararin samaniyan ƙasa gwamnati ba ta sani ba, ba da za a fito ta ruwa ba ta sani ba, ba da za a ta a shigo ba ta sani ba. An rena wayan mutane. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ƙara wasila ga Imam Hussein da kakansa da iyalinsa baki ɗaya. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka kai tsaronka da inayanka zuwa ga Maulana Sharfuddin hafizahullah. Allah ka tabbatar da mu a wannan tafarki. Allah ta'ala madaukakin sarki ka saka mana, ka saka ma al'ummar musulmi.
Allah ka falkar da waɗannan zukata da suka gafala, suka manta da abin da yake ya kamata su yi. Allah ka falkar da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزكي.
واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب عظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق ما مولى للطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.